A wannan tsada ta rayuwa da wannan hali na masifa da ake ciki, wani abin aka baka labari in ba gani kai da idan ka ba sai ka karyata. Nan da kuke gani kango ne na wata makarantar Islamiyya da muka fara yi da wata baiwa Allah ta ɗauki nauyi a yi. Kawai mun tura wakiliyarmu ta je ranar da safe gurin aiki ta ga aiki, kawai ta ga mace da 'ya'ya a cikin kango a zaune, gashi na har sun ɗora girki sun kwana. Hankalinta ya tashi, tambayi baiwa Allah, lafiya kika zo nan kangon kika kwana kike zaune ke da yara? Ta ce wallahi ba ta da inda za ta zauna, ba ta inda za ta kwanta ita da wannan yara nata. Mijinta ba shi da lafiya, ciwon kafa yake, aka ɗauke shi aka kai shi garinsu, magini ne, aka mai da shi garinsu domin ni mai magani. Sun je garin zama ya kasa yiwa, ba abinci ba kula ba inda ma za su zauna su kwanta, saboda haka suka tattara suka dawo nan. To kuɗin haya su ya ƙare, gidan haya suka kore su aka tashe su, sai suka dawo wani kango suke zaune a nan wata unguwa haye suke zaune a kangon. To jiya da safe mai kangon ya tashi zai yi gini, to shine suka gaba inda za su zauna, shine suka dawo nan kangon su ji an ce ana gina wata makarantar Islamiyya. Suka ce za su roƙi masu ginin dan Allah dan Annabi su bar su ringa kwana a gurin, tunda makarantar Islamiyya ce, an ce makaranta ce za a yi ta Islamiyya wacce neman lada ake, to saboda haka suna roƙo a basu su dan zauna a gurin dan Allah, ko ana gini ne, in za a yi gini da rana sai su fita. To wallahi yau tsawon kwana 2 mata tana zaune a gurin. In magina za su ci gaba da gini sai ta fito ta dawo waje, in an gama gini su koma su kwanta ita da yaranta a wannan kango cikin kango, cikin filin Ubangiji, cikin filin Allah. Haka take rayuwa ta da wannan yara nata, saboda mijin nata ba shi da lafiya. Ta ce mijin ma bai ma san ina suke ba a halin yanzu, ko da a ce Allah ya sa ya dawo ma ya warke ma bai san inda suke, balle ta ce ciwon nashi ma sai abin da Ubangiji yayi. Yana cikin tsanani, yana cikin yanayi, babu abinci, babu gurin kwana, ita da yaran, kwalli yaran ƙanana, abin tausayi. Wallahi tun da muka ga matan nan hankali na ya tashi saboda halin da take ciki ta da wannan iyali nata. Dan Allah al'umma ku taimaka mata. Za ku cikakken bayani daga bakin da take bayani. Assalamu alaikum.
Gina ta ina zuwa ina ɗan ganin aikin ginin kwana biyu haka. Yau ina zuwa da safiyan nan kawai sai na tarar da baiwar Allah a ciki da yara ƙanana a ciki. Tana zaune har da girki, ta ɗora tukunya da kayayyakinta. Na zuba salati na ci, baiwar Allah, ya na ganki a cikin kangon nan? Yaya, me yake faruwa? Bari dai ku ji daga bakinta. Baiwar Allah, me ya kaki cikin wannan kangon?
Abin da ya kawo ni cikin wannan kango, an tashe mu daga kangon da muke aka ba mu aro. Da aka tashe mu kuma shine sai aka gaya mini an samu wani kango ana gina za a yi makaranta. To shine na ce to bari in shigo cikin kangon nan in zauna. Ko mai kangon ta zo Allah ya sa da za ta bar mana mu ɗan zauna a hakan ma kafin mu samu wani abin yadda za mu samu kuɗin da mu kama haya ko ɗaki ɗaya ne.
To ina mai gidanki yake? Kina da miji?
Ina da miji, mai gidana shi bai san ma an tashe mu daga kangon da muke ba. Kuma aikin gini yake ya haɗu da ciwon ƙafa. To ya tafi ƙauye ya nemi magani. Sai dai in ya dawo ya ga ba mama cikin wancan.
Ba wayar da kika samu kika ɗan kirawo shi?
Eh, ba ni ma da waya da zan kirawo shi.
Yanzu me kike roƙo bayan Allah su miki?
Yanzu ina roƙo bayan Allah su taimaka mini. Ko da wannan gurin ne da muke ciki a ɗan ara min kan wani lokaci, ina neman gafaran mutane don girman Allah a taimaka min. Dan Allah dan Annabi, yanda Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a taimaka mana mu samu kan wani lokacin Allah ya amince mana mu ɗan sami yanda za mu yi, a taimaka mana dan Allah dan Annabi.
Na'am, kai ma Malam Anas Zanzaro, Allah biya ma bukatunka. Eh, Allah sa ka samu kuɗi masu yawa masu albarka. Irin kuɗin na wanda ba sa jin kira. Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati.